Pillars ɗin da na zo na samu, Pillars ce da babu komai a cikinta.
Ka ce babu komai, mai
An sha to Pillars ɗin da muka sani kullum Pillars tana competing ya za a yi a ci league, a je Continental, tun da Pillars shekarun da suka wuce muna zuwa stadium mu ga Pillars a Champions League ana bugawa da su Al Ahly da su waye. Muna iya zuwa Egypt mu ci Al Ahly mi komai. Yanzu kuma kaga mun zo Pillars a season ɗin da ya wuce sai a wasan ƙarshe Allah ya taimaka ma ban faɗa relegation ba.
To jama'a masu kallo da kuma sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna tare da babban bako, wato Ahmed Misbahu Garo, shugaban ƙungiyar Kano Pillars, ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya da ta daɗe ana damawa da ita a harkan ƙwallon ƙafa a ciki da wajen Najeriya. Malam Ahmad, muna maka maraba da zuwa.
To, ina godiya.
Da farko, me ya kawo ka Lagos?
To, abin da ya kawo ni Lagos farko abu ne akan Kano Pillars. Yanzu da abin da zan yi a rayuwa ko akwai wani abu da bambanci, Pillars has to be number one, Pillars has to be su ne farko. A taƙaice, sadu da kamfanonuwa da mutane ka kamar yanzu ku RFI, last season ku ne main sponsors ɗinmu, amma contract ɗin ya ƙare. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni, yanda za a yi inda yiwuwa yanda za mu gyara abin a ƙara signing for another year da kuma wasu ma kamfanonuwa daban.
To an baka wannan mukami ne a wani lokaci da ita ƙungiyar take buƙatar wani sabon yunkuri domin dawo da karsashinta a harkan gasar league da kuma gasar FA Cup da ta yi fice a baya. Kamar a wane yanayi ka sami Kano Pillars a yau?
Ta, ba abin da za mu ce dai sai dai mu wa Allah godiya. Pillars inda muka sani a baya da na zo ba a haka na same ta ba. Pillars inda na zo na samu, Pillars ce da babu komai a cikinta.
Ka ce babu komai, mai
An sha to Pillars inda muka sani kullum Pillars tana competing ya za a yi a ci league, a je Continental, tun da Pillars shekarun da suka wuce muna zuwa stadium mu ga Pillars a Champions League ana bugawa da su Al Ahly da su waye. Muna iya zuwa Egypt mu ci Al Ahly mi komai. Yanzu kuma kaga mun zo Pillars a season ɗin da ya wuce sai a wasan ƙarshe Allah ya taimaka ma ban faɗa relegation ba. To mu yanzu zuwan mu ne mu mai da Pillars inda muka santa a baya. Kuma insha Allahu da goyon bayan gwamnati da al'umma da fans, tun da su ne backbone ɗin team ɗin, za mu mai da Pillars insha Allahu inda take.
Shigowarka wannan ƙungiya ko kuma naɗin da aka maka, gwamnati da yake kowa san cewa dama Kano Pillars na jama'a da gwamnatin Kano ne. An gindaya maka wasu sharuɗoɗi na burin da ake so ka cimma?
To, ni ba wani sharaɗi ko wani abu da gwamnati ta gindaya ko jama'a suka gindaya. Amma kuma na riga na san me jama'a suke tunani da expectation da komai. Ni kuma na gindawa kaina sharaɗa.
Menene burinka da wannan ƙungiya?
Mu ci kofi a season ɗin nan, mu ci Nigerian Premier League, mu ci kuma FA Cup.
Me kuke don cimma wannan buri?
A fili yake, duk wanda ya je fili da 'yan kallo da ma wanda suke bibiyan mu duk sun ga yadda muka faru da kuma abin da muke so mu cimma.
Ga wanda bai gani ba.
Gashi yanzu tun daga ɗaukan sabon mai horarwa daga 'yan wasan da muka kawo da komai, kowa zai ga Pillars inda take yanzu ba ita bace ba a shekarar da ta gabata.
Wane ne sabon mai horar da ƙungiyar?
Daniel Ogunmodede. A halin yanzu shine babban mataimaki na ƙungiyar Super Eagles. Kuma shi tsohon club ɗin da ya a Najeriya shine Remo Stars. Da ya ci league da su, ya yi na biyu sau biyu a shekara 3 da ta wuce, kuma ya ci league da su. Kuma a halin yanzu shine babban mataimakin mai horarwar Super Eagles. Abin da ya sa muka je mai, mun duba baya abubuwan da ya yi da kuma shi ma bai da shekaru da yawa kamar ni. Kuma shi ma yana so ya achieving ga abin da yake so ya kai.
Su kuma 'yan wasa ba, an samu sauyi daga waɗanda suka taka wa ƙungiyar wasa bara?
An samu sauyi sosai. Da muka zo 'yan wasan Pillars wasu da 13 ba ko 14 muka tara. Saboda da yawa contract ɗinsu ya ƙare kan mu zo, wasu kuma an yi terminate, mutual termination ɗin contract ɗinsu da komai. To da muka zo kaga dole sai an samu sauyi, tunda kana neman 'yan wasa 35.
Ka zo bai fi 15 ka tarar ba.
So yanzu ana iya cewa ƙungiyar ta kan kama wajen atisayen tunkaran wasannin da za a shiga?
100%. Sosai. Sosai.
To kamar waɗanne matsaloli ka fara hangowa da za ka tabbatar da cewa ba a fuskance su ko ba su yi wa wannan tafiya taka ko shirin da kake da shi zagon ƙasa ba wajen cimma burin da ka sa a gaba?
To gaskiya a halin yanzu ban fara ganin wani matsaloli ba. Tunda aka yi wannan abu kowa yana son barka, kowa yana Allah ya sa a yi abin da ya dace.
Idan ka ce ba matsaloli, yanzu lalitar ku a cike take kenan.
Yanzu wannan duka mu ba matsalar mu ba ne, gwamnati duk wani support da komai tun kan mu zo kafin a ran da aka yi mu da komai sun tabbatar da duk wannan, duk za su yi duk mai yiwuwa wannan ba zai zama matsala ba. Kuma yanzu dama well 'yan kallo da fans da kowa da kowa duka yanzu kowa yana ba da maximum support da ake nema. To yanzu dai a halin yanzu ba wata matsala da muka fara gani, ba mu sani ba ko gaba in za ta zo wanda ba ma fata.
Ka san ƙoƙari da jajircewar ƙungiya ita kan sa magoya bayanta ba masu a filayen Kano ba su bita duk inda za ta yi wasa domin tabbatar da cewa sun goya mata baya kamar yadda take buƙata wajen samun nasara. Wannan shiri kuke da shi na ganin cewa kun dawo da magoya bayan Pillars domin su dinga cikar kwari suna goya mata baya da duk inda take wasa, ba wai a Kano kawai ba?
To magoya baya ni ma ɗaya daga cikinsu ne. Ni ma ina ɗaya daga cikinsu, duk inda Pillars za ta je a gida ko a waje ina ɗaya daga ko ina ni ma ina iya zuwa in je. Tun kafin ma yanzu, kafin season 2 da ya wuce na ina ciki a matsayin board member, tun kan na zama wannan ko da yaushe duk inda za su je ina bi. Kuma yanzu ma duk wani support da komai da za mu ba magoya baya duk inda za a je za mu tabbatar mun ɗauki magoya baya mun je tare da su. Kuma duk garin da za mu je ko ina a Najeriya akwai magoyin bayan Kano Pillars. To duk inda za mu je za mu samu mu dawo da wannan alaƙar, kuma abin da zai dawo da ita shine ƙwazon 'yan wasa da komai a cikin fili.
Ɗaya daga cikin babbar matsalar da ake samu ba ga wasu ƙungiyoyin Najeriya shine wani lokaci magoya bayan ka haifarwa ita ƙungiyar kanta matsala wajen yin abin da zai sa a ɗauke ta a hana ta wasan gida. Wani shiri kake da shi wajen ci gaba da wayar da kan irin waɗannan magoya baya na ganin cewa ba su yi abin da zai sa a raba Pillars da Kano ba kamar yadda aka gani a kakar da ya gabata?
To, ni magoya baya a yanzu dai duk wani goyon baya da komai, saboda bayan an naɗa mu sun zo har ofis sun same ni, wanda suka ce ba su taɓa yi ba tun da aka ƙirƙiri Pillars 100% su duka shugabanninsu na ƙananan hukumomi 44 da duka wani esco na magoyin baya sun zo sun same ni. Kuma sun ce duk wani goyon baya, duk wani abu a junansu ma sun yi committees yanzu. Yanda duk kowane bene da kowa duk za su yi yunƙurin daƙile wannan abu.
In muka koma baya kaɗan daga 'yan wasa, har yanzu kuna tare da Ahmed Musa a matsayin ɗan wasa a cikin ƙungiyar?
Har yanzu muna tare, tun da jiya ma ya dawo ya fara atisaye.
Atisaye? Na'am. To yanzu ana iya cewa duk da yake akwai sauran lokaci na fara gasar kanta ta league, ko kun fara wasannin atisaye domin gwaji kafin?
Muna shirin farawa. Yanzu mun fara dai kawo 'yan wasan mu fara gane ya za su yi saba da junansu da komai da komai da kuma fitness level ɗinsu. Yanzu a nan muke. Wannan kuma mai horarwa ne aikin shi ba nawa ba, shi zai turo plan ɗin ga satin da yake so ya fara yi da komai. Tunda yan sati mai zuwa ba a fara, za a je pre-season tournament a Katsina insha Allah.
Ku a matsayinku na shugabanni, wane goyon baya kuke baiwa shi mai horar da 'yan wasan da kuma kaucewa yin katsalanda ga aikinsa?
Ai tun da ya zo, ni tun da na zo abin da na gaya mai mun bashi ga kamar mandate da target ɗin da muka bashi. Ba wanda zai zo daga ni har sauran abokan aiki na, ba wanda zai zo ya mai katsalanda. Ba wani jami'i ko wanda zai mai. To shi ma kuma mun bashi ga target ɗin da muke so. To kaga in mun mai katsalandan ko bai achieving ba za mu kuka da kanmu, amma kuma in yayi shi ma kuma abin shi ma zai kuka da kanshi in bai cimma abin da aka yarjejeniya ba.
Ya dangantaka ku da Barau FC da kuke gari ɗaya?
To, ba mu da wata matsala da su. Tun da bal ce dama, in za a buga gari ɗaya dole akwai wannan tension ɗin da komai, amma Barau ba mu da wata matsala da su insha Allah.
Kuma ba a tunanin samun wata arangama da kan iya shafar ƙungiyoyin da suke Kano?
Babu wannan ko kaɗan.
To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga magoya bayan Kano Pillars dangane da wannan nauyi da gwamnatin Kano ta ɗora maka?
Ta saƙona na ƙarshe, addu'a ce muke buƙata daga wurinsu da kuma goyon bayansu a cikin fili. Tunda kamar yadda gwamnati ta yi, gwamnati ta ga da kuma al'umma su ne suke ta kiraye-kiraye da gwamnati ta yi canji, kuma gwamnati ta duba ta ga wanda ba ta ɗauko, ta ɗauko ni. A cikin duka ni shekaru na kaɗan, duk wanda suke cikin board ɗin ba wanda bai kusan haifa sun haifi, akwai iyaye a ciki, akwai yayye a ciki. Kuma akwai wanda a ciki ma ya taɓa riƙe ƙungiyar Pillars aka ci kofi back to back. Kuma yanzu an dawo da shi a cikin board, kuma duk wani goyon baya da komai da komai duk suna bayarwa. To kuma ni yanzu in muka tsaya muka yi, mu da muke tasowa za a ga okay, to ba ma iya a Kano ba, a ragowar jihohi gwamnoni za su ga okay to da kuma timatimai mu ba wa waɗannan yara dama da komai. In muka yi succeeding kamar duka ne suka yi. In muka yi failing kuma kamar duka matasa ne suka yi. Tunda kuma na san kusan 100% masu son Pillars matasa ne. Yanzu kamar in ka duba Rangers, kusan shi ne zan ce kusan muke sa'a ɗaya, tunda shi lokacin da aka sa shi ya shugabanci Rangers ya ma girme ni, yana shekara 33. Ni kuma yanzu ban ma cike 30 ɗin ba, na kusa cikewa. To kaga in muka Allah ya taimake mu muka yi nasara, duka al'ummar, duka matasan Najeriya ne suka yi nasara, kuma insha Allahu za mu yi.
Ya aka ka samu wannan aiki da 'yan ƙananan shekaru haka?
To, Allah ne ya ƙadarta da kuma jajircewa, tunda ni duk wanda muka yi mu'amala ko ya sanni a rayuwa, yawanci kusan kaso 90 a harkar ƙwallon ƙafa suka sani. Tunda na taso a ita nake, kuma na yi aiki a NFF na shekaru, tunda na gama makaranta gaba ɗaya dai rayuwata ni ƙwallon ƙafa ce.
To na ce a ƙarshe, yanzu a ƙarshe zan sake cewa a ƙarshe, kamar wani albishir za ka yi wa magoya bayan Kano Pillars cewa a ƙarshen wannan kaka za su dara?
Insha Allahu, albishir ɗin cin kofi ne a ƙarshe.
To Ahmad Musbahu Garo, shugaban ƙungiyar Kano Pillars, mun gode sosai da ziyarar da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Ta ni ma na gode.